Wata sabuwa yanzu yanzun wata matar soja ta fito ta yi kaca-kaca da sojojin Najeriya akan irin abubuwan da suke faruwa na matsalar tsaro, wanda kowa dai ya san yanzu irin halin da muka shiga ciki, wanda ko da wane lokaci ana kama jama'a ana kashewa haka kawai babu gaira babu dalili. Kuma shi wannan kashe-kashe da ake ta yi, 'yan sanda a kashe, sojoji a kashe, babu wani mutum wanda ya tsira. Yana daga cikin dalilin da ya sa matan nan ta fito ranta a ɓace, inda take kuka tana cewa su fa yanzu mata lallai sun gaji da auren sojoji, kuma tana ganin lallai za su yanke shawara za su daina auren sojoji saboda yawan kashe su da ake yi ko da wane lokaci, wadda kuma ita soja ne kaɗai ta sani. Amma mu mun san mutanenmu da dama talakawa wanda ake kashewa a ƙasar nan tamu Najeriya lallai sun linka sojoji. Sai dai kamar yadda Hausawa suke cewa, ruwan da ya dake ka lallai shine ruwa. Ita yanzu matsalar kanta kawai ta sani, saboda lallai an kashe nata mijin ne. Dalilin da yasa kawai ta fito take irin wa'innan maganganu kenan a kafafen sada zumunta. Amma su kansu sojoji babu yadda za su yi da wannan matsala na rashin tsaro da take faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, domin hukunci dai kowa san cewar ba yana hannun sojoji ne ba, hukunci yana hannun shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, sai kuma abin da ya bada umarni. Su ma waɗannan sojoji lalle da shi ne za su yi aiki, ba wai suna aiki da ka ne ba. Domin duk lokacin da ka ce kai yanzu za ka yanke hukunci da kanka, lalle za ka iya samun matsala. Domin a shekarun baya da suka wuce, lalle sojojin Najeriya akwai lokacin da suka fito suka yi zanga-zanga akan irin wannan matsala na kama su da ake ko da wani lokaci ana kashewa. Sannan kuma a wannan lokaci lalle suka so a ba su dama lalle da kayan aiki yadda ya kamata domin su yaƙi 'yan Boko Haramun. To amma babban abin da zai baka haushi shine a ƙarshe duk wanda suka fito suka yi wannan zanga-zanga, aka sa wasu sojoji daga cikinsu suka kama su, wasu aka kai su aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya, wasu kuma hukuncin ɗaurin rai da rai, wasu kuma aka rage musu mukaminsu, wasu kuma aka kore su aiki. Irin abin da ya faru da sojoji a wancan lokaci kenan. To kuma kuna ganin lalle duk ba wani abu ke jawo irin waɗannan matsaloli ba, rashin haɗin kai. Domin a matsayinka na soja, inda ce yanzu kanku ya haɗu, to hakan ba za ta taɓa faruwa da ku ba. Sai dai mafi yawanci ka san yanzu mutanenmu abin da ke faruwa shine kowa idan an ce ya samu babban matsayi, to lalle fa shi gurin da yake lalle ya tabbatar na ƙasar nan ya riga ya kashe shi. Amma idan ba haka ba, ni na tabbatar ba wani abu da shugaban ƙasa ya isa ya yi in har shugaban sojoji bai yarda da a yi wannan abu ba. To amma mafi yawanci shi yasa kake gani su kansu shugabannin lalle za ka ga ko da lokaci shugaban sojoji da irin shugabannin 'yan sanda ana yawan canza su saboda gudun lalle ka a musu juyin mulki. Domin kuna gani a kwanakin baya a ƙasar nan tamu Najeriya, sojoji sun yi yunƙurin su yi juyin mulki domin a kafa mulkin soja kamar yadda aka yi a Nijar da Mali da Burkina Faso. To amma kuma ba su samu nasara ba, inda asirin sai tonu a wannan lokaci duka wa'annan sojoji a ƙarkenta aka kama su, wanda kuma har yanzu lalle ba a sake su ba. Tun daga wannan lokaci su ma iyalansu sun fito suna kokawa, inda suke cewa lalle a saki wannan sojoji, wanda kuma ni na tabbatar in dai haka kuskura ka zo zaka yi yunƙurin juyin mulki asirin ka ya tonu, to lalle fa an kama ka, ka tafi, ka tafi kenan. Gwanda ma wanda ba juyin mulki ya zo ya yi ba, ƙila ɗan ta'adda ne, a iya kama shi daga baya a sake shi. Wanda ni na tabbatar yanzu irin wannan sojoji da ake zargi da yunƙurin juyin mulki, in kaga an sake su, to lalle sai dai in an kafa wata gwamnati ko dai ta farar hula ko kuma a'a ta juyin mulki. Idan an yi, to lalle tunda ra'ayi ya zo ɗaya, sojoji da suka juyin mulki za su iya musu afuwa. To amma yanzu shi dama juyin mulki ba ƙaramin ganganci ne a rayuwa ba, domin kamar mutum ne ya zo fashi da makami gidanka, in Allah ya bashi sa'a ya samu nasara ya kama ka ya maka da abin da ya ga dama. In kuma bai samu nasara ba, kai ka fi ƙarfin shi ka kama shi, to kaga shikenan, kai kuma kai ka san irin mummunan matakin da zaka ɗauka a kansa. Domin yanzu kana gani tafiya ma kuke yi a hanya, lalle kana da mota ko mashin, ka yi mutum kuskure, kana gani saboda yana da mukami a gwamnati, dalilin haka zai iya sa ka a kama ka a wulaƙanta ka. Shin barantana kuma a'a wannan yana matsayin shugaban ƙasa ne, ka shiryo juyin mulki, kuma wannan juyin mulki nan in ya zo da tsautsayi wani lokaci kai tsaye ana iya kashe shugaba, in kuma kwanan shi bai ƙare ba za a kama shi a tsare shi ya ci gaba da zama a tsare. To kaga mutumin da ya san irin da wannan haɗari, to kaga kuwa a ce yanzu an yunƙurin a mashi juyin mulki, shi ya samu nasarar kama wanda suka mishi wannan yunƙuri, sannan kuma ya ƙyale su, kai ka san hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, Ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Sojojin Najeriya, don uban ku ku tashi daga bacci, don uban ku ku tashi daga bacci. Mataye sun gaji da sa baƙaƙen kaya, yara sun gaji da asarar iyayensu, yara sun zama marayu, mata sun zama gwamraye. Don uban ku ku tashi daga bacci. Yara sun zama abun tausayi, yara da yawa ba su da uba ne sakamakon an kakkashe musu iyaye. Don uban ku ku tashi daga bacci. Mataye sun gaji da sa baƙaƙen kaya. In kuka yi wasa yanzu kowace mace za ta daina auren soja. Don abubuwan da ake da sojoji, mata da yawa sun zama gwamraye, mata da yawa sun zama basu da mazaje, mata da yawa an kakkashe musu mazajen su kuma sakamakon wa'annan 'yan durun wasu da kakkashe musu maza. Yara da yawa sun rasa iyaye. Don uban ku ku tashi daga bacci. Sojojin Najeriya, don uban ku ku tashi daga bacci. Ina jiragen da aka kawo muku? Ina jiragen da aka kawo muku? Don uban ku ku gaya wa kwamandan sojojin Najeriya. A ba ku oda domin ku je ku kakkashe wa'annan mutane. Don uban ku ku tashi daga bacci. Mataye sun gaji da sa baƙaƙen kaya, yara sun gaji da zaman maraici.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina muku fatan alkhairi da fatan dukkaninmu mun yi marici lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Kyakkyawan fata na alkhairi insha Allah. ‘Yan uwa, yau na je Kirmiya. Na zo Kirmiya kuma na ga abubuwan da ake ma baƙar fata a Kirmiya. Da idanuna na gani, ba wai labari bane aka bani. Mai gidana ya bani labari. Yau kuma sai Allah ya sa gani a Kirmiya, na zo da kaina. Anan baƙar fata walakanci a Libya. Baƙar fata ba ɗauke ta bakin komai ba. Magana ta gaskiya, bar ku jin gaya muku. Dan Allah, ‘yan uwana ‘yan Niger, waɗanda ba su da takardu, su yi ƙoƙari dan Allah su mallaki takardunsu. Sa'annan kuma muna kira ga manyanmu, iyayenmu na ƙasa, na Niger da na nan Libya, sun zama iyayenmu mu. Muna so ba mu so, iyayenmu ne wannan magana. Dan Allah su yi ƙoƙari su hidda mana kitse daga wuta. Ana mu ɗan Niger walakanci da idanuna na gani yau. Billahi lazi ka bugu yanda ka sa ana fiƙar jaki haka ake shi a Kirmiya. Irin mutanen nan masu neman abin da suka ci. Gaskiya fi sabilillahi wannan walakanci yayi yawa. Ina shin labari sai wani gani da idanuna. Muna kira ga ministar kinmu Bukari Ya'u Sangare, ministar mai albarka. ‘Ya'yanka ana musu walakanci a Libya, kuma ba komi ba rashin takardu. Minister, misali minister zan ce, a yi ƙoƙari a hidda ma ‘ya'yanka kitse daga wuta. Iyayenmu, ambasada ta Libya, ku ƙoƙari ku hidda ma ‘ya'yanku kitse daga wuta don Allah. Ba da halin mu ba. Wallahi ana mana walakanci ƙasan nan. Kuma wannan walakanci insha Allahu na san da aka yi a ko ranar da zai ƙare, a ko ranar ƙarshe. Ba doriya ba za shi, amma muna son dan Allah a taimaka ku hidda ma 'ya'yanku kitse daga wuta. Sa'an nan dan Allah 'yan Nijar, akwai waɗanda har yanzu ba su da ko consulat. Dan Allah ku zama masu kishin zuciya, ku je ku nemi takardu. Wasu za su ce, a in muka je muka nemi takarda za ta jima, fasfo zai jima kamin shi hutu. Dan Allah iyayenmu a taimaka, matsalar takardu ne muke fuskanta. A taimaka dan Allah a shiga cikin al'amarin, a taimaka a yi ma kuma 'ya'yanku takardu. Wanda ke da takardun su can su hutu, sa'annan kuma akwai da yawa masu son su yi takardu. Kiran mu kenan. Allah ya ma ambassade ɗin mu albarka, Allah ya ma gwamnatin mu albarka, Allah ya ma 'yan Nijar albarka, kuma Ubangiji Allah ya tsare mu ɗan Nijar duk inda yake. Na Libi ne, na Nijar ne, duk inda yake ɗan Nijar, Ubangiji Allah ka tsare mana shi. Allah ka tsare mana harkokin, Allah ka tsare mana shugaban ƙasar mu mai girma shugaban.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan da like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.